Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa Shekarau ya ce ganawar da ya da gwamna Ganduje baya bayan nan ba ta siyasa ba ce. Ita kuwa INEC ta ce za a kammala sake saita na'urorin BVAS nan da wasu sa'o'i kaɗan nan gaba a shirye-shiryen tunkarar zaɓen gwamnoni. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta buƙaci a tabbatar da an bi umarnin kotu kan batun da ya shafi hada-hadar canjin kuɗi na tsaffin takardun kuɗi na Naira a Najeriya. Suna ƙasashen ƙetare, mutane takwas ne suka mutu bayan da wani kwale-kwale ya kife wanda ake zargin cewa ana amfani da shi wajen safarar mutane a California. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya ta ranar Litinin 20 ga watan Sha'ban shekara 1444 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 13 ga watan Maris na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma a getta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Ibrahim Shekarau ya yi ƙarin haske kan haɗuwarsa da gwamnan Abdullahi Umar Ganduje, yayin da jama'a da dama ke ra'ayin cewa watakila zai umarci mabiyansa su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamna bayan kammala ganawa a gidansa. Malam Shekarau ɗan jam'iyyar PDP ya ce ganawar ba ta siyasa ba ce. Ya ce dukkaninsu sun haɗu ne a wajen jana'izar abokinsu marigayi Alhaji Sani Dahir ya kasai a fadar mai martaba sarkin Kano, kuma suka tafi makabarta tare a cikin motar gwamnan. Ya ƙara da cewa bayan kammala jana'izar mamacin sai gwamnan ya riƙe hannunsa ya ce sai ya kammala abin da ya fara mayar da shi har gidansa.
Ta nan kuwa jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta bayyana cewa tana shirin tunkarar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe domin neman a mata adalci akan takaddama da ta biyo bayan zaɓen sanatan Kano ta tsakiya. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka raba manema labarai a Kano, ya ce APC ta umarci lauyoyinta kan su ɗauki dukkanin matakan da suka kamata domin shiga kotun. Rikicin da ya dabaibaye kujerar sanatan Kano ta tsakiya ne wanda ya faru lokacin da hukumar INEC ta bayyana sanata Ibrahim Shekarau a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP bayan da ya ajiye takarar ya koma jam'iyyar PDP a lokutan baya. Sai dai kuma Abdullahi Abbas a cikin sanarwar da ya fitar ya bayyana cewa matakin tunkarar kotun ya biyo bayan ɗaukaka ƙara kan hukuncin da hukumar zaɓe ta INEC ta yi na sake duba hukuncin na da aka yi akan Shekarau a matsayin wanda ya lashe zaɓen, amma kuma hakan ya ci tura. Haka kuma ya yi fatali da rahotanni da kafafen yada labarai suka fitar akan hukuncin kotun koli ta wanda ta yanke, yana mai bayyana cewa babu Shekaru ko sanata Rufa'i Sani Hanga a cikin shari'ar da kotun ƙolin ta yanke hukunci.
Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta amince da daftarin ƙudurin taken jihar Kano na shekarar 2023 tare da miƙa shi ga Majalisar Dokoki domin nazari da amincewa. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Malam Muhammad Garba ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako. Ya ce taken da Kano yana kunshe da bayanai kan siffofin abubuwan da Kano ta shahara da su da suka haɗa da ƙarfafawa da kuma zurfafa kishin ƙasa da alfahari da kuma zabarar da kyawawan halaye na magabata. A cewar sanarwar, majalisar kuma ta kuma amince da daftarin ƙudurin samar da titunan karkara na shekarar 2022 da kuma na asusun tituna na shekarar 2022.
To nan gaba cikin labaran za a je da gwamnonin Najeriya ke shirin ba ɗaukar ƙarin wani mataki nan gaba akan gwamnan babban bankin ƙasa CBN har ma da ministan shari'a dangane da batun takaddama akan canjin kuɗi na naira. Amma kafin nan, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa za a kammala sai ta sake saita na'urorin nan na BVAS zuwa gobe Talata, shirye-shiryen da ake na gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jihohi a ranar Asabar mai zuwa. Kwamishinan hukumar ta INEC na ƙasa kuma babban jami'i mai kula da wayar da kan masu zaɓe Festus Okoye shine ya tabbatar da hakan a daren jiya yayin wata ganawa da gidan talabijin. Okoye ya kuma nuna da cewa na'urorin na BVAS ba za su iya sake saita kansu ba idan har ba a sauke dukkanin bayanan da suke kan nasu ba. Ya kuma bayyana cewa sake saita na'urorin na BVAS ana sa ran zai maida dukkanin sakamakon zaɓe cikin Na da suke cikin BVAS ɗin zuwa wani babban rumbu na adana bayanai da kuma ma'ajiya ta hukumar INEC. Kuma da yake da Festus Okoye ya yi kirarin cewar shirin na talabijin sama da sakamakon akwatunan zaɓe 170,000 ne aka tabbatar an shigar da su babban shafin nan na nuna sakamakon zaɓe na hukumar INEC. Sai dai kuma kawo lokacin haɗa wannan rahoto da safiyar wannan rana zuwa ƙarfe 5:30 asubahin yau, yawan sakamakon zaɓen da aka tura bai wuce na akwatuna 166,218 ba.
A nan kuma, bayan kwanaki 48, kwamitin mutum 14 da aka kafa domin shawo kan matsalar ƙarancin man fetur a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaza kawo ƙarshen ƙarancin man fetur. Ƙarancin man fetur dai ya ƙara ta'azzara a jihohi inda masu ababen hawa ke siyan lita guda akalla ₦300, wasu wuraren ma fiye da haka. Masu ababen hawa a Kano sun ce duk da man fetur ɗin yana da sauƙin samu idan aka kwatanta da ƙarshen shekarar da ta gabata, amma yanzu farashin yana tsada matuƙa a gidajen mai masu zaman kansu. Karamin ministan albarkatun man fetur Timipre Sylva, wanda shine zai jagoranci kwamitin da Buhari da kansa ke jagoranta, ba a samu jin ta bakinsa ba lokacin da jaridar Daily Trust ta tuntuɓe shi.
Ta nan ko ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta gargaɗi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cewa ci gaba da bijiro hukuncin da kotun koli ta yanke kan amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira na iya haifar da bore da kuma karya doka da oda. Sakatare janar na ƙungiyar ta ACF Murtala Aliyu a wata sanarwa a ƙarshen mako ya nuna gamsuwarsa akan ƙarar da gwamnonin jihohi suka kai gwamnatin tarayya akan batun canjin kuɗin. Sanarwar ta bayyana cewar kwanaki 10 sun wadatar da gwamnati akan ta tabbatar ta nemi hanyoyi da za ta bi wajen bin umarnin kotun, amma ta bayyana cewa zuwa yanzu an gaza tabbatar da hakan, wanda ta bayyana cewa hakan shi zai samar da zaman lafiya da doka da oda har ma da shugabanci na gari. Da taron da aka gudanar dai, ƙungiyar ta koka kan ɗimbin jama'a da ke ci gaba da bin dogwayen layuka, har ma ake ci gaba da fuskantar ƙalubale daban-daban a cibiyoyin cire kuɗi na ATM da rassan bankuna a faɗin ƙasar nan, wanda jama'a suke fafutukar ganin sun samu sabbin kuɗaɗe da za su yi amfani da su wajen harkokin yau da kullum.
A nan kuma, karamar hukumar Zangon Kataf da ke jihar Kaduna ta sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 biyo bayan wani harin 'yan bindiga da suka kashe mutane guda 17 a yankin. Hadimin shugaban karamar hukumar harkokin yaɗa labarai Yabo Ephraim ya ce dokar ta bacin za ta baiwa dakarun soja damar dawo da zaman lafiya da doka da oda a wuraren da matsalar ta shafa. Rahotannin sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne a lokacin da suka mamaye karamar hukumar da ƙarfe 7 na maraicen ƙarshen mako. Wani mazaunin yankin ya ce kawo yanzu an samu gawarwakin mutane 17 sanadiyar harin. Zangon Kataf na cikin ƙananan hukumomin kudancin Kaduna da ke fuskantar matsalolin rashin tsaro shekaru da dama.
Ranar ko kwamishinan lafiya a jihar Lagos Farfesa Akin Abayomi ya bayyana cewa an sallami mutane 53 da suka tsira daga hatsarin jirgin ƙasa wanda ya faru tsakanin wata motar bas da kuma jirgin ƙasa, inda ya tabbatar da cewa an sallami mutanen daga asibitoci da dama. Da yake ƙarin haske a ƙarshen mako, Abayomi ya ce an sallami mutum 53 ne daga cikin mutum 102 da hatsarin ya shafa. Ya ƙara da cewa har yanzu majiyata guda 43 na kan karɓar magani, yayin da adadin waɗanda suka mutu ya tsaya akan mutum shida. Biyu sun mutu ne a wurin da hatsarin ya afku, sai kuma huɗu a asibitin koyarwa na jami'ar jihar Lagos. Yanzu haka dai direban motar ta BRT da suka yi hatsarin da jirgin ƙasa ya ɗora alhakin faruwa al'amarin akan wato yadda injiniyoyi suka gudanar da ayyukansu.
A wani labarin kuma, mace ta farko sanata a Najeriya, Franca Afegbua, ta rasu. Iyalan Afegbua su ne suka sanar da rasuwarta a wata sanarwa da suka fitar ranar Lahadi. Afegbua mai shekara 79 'yar asalin Ugbila ce, wani gari a karamar hukumar Isako ta Gabas da ta tsohuwar jihar Bendel da yanzu aka raba zuwa jihohin Edo da Delta. An zaɓe ta matsayin sanata mai wakiltar Bendel ta Arewa a watan Oktoba na shekarar 1983 ƙarƙashin jam'iyyar NPN a Jamhuriya ta biyu ta Najeriya.
To ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Amma iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Tuma da za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Haka ma za a iya bayyana ra'ayi akan labaran idan aka turo saƙonni ta kafafen namu na sada zumunta. Yanzu ko za mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
Akalla mutane takwas ne suka mutu bayan da waɗansu kwale-kwale guda biyu suka kife a gabar tekun California, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta tabbatar a safiyar wannan rana. An dai fara bincike bayan da kwale-kwalen suka sami matsala a bakin tekun San Diego. An faɗa wa ma'aikatan agajin gaggawa cewar an kasance cikin wani jirgin ruwa wanda yake ɗauke da mutane guda takwas suka taso zuwa gabar tekun, amma kuma wani jirgin ruwa wanda yake ɗauke da mutane guda akalla 10 ya kife nan take. Jami'an tsaro dai na San Diego, James, wato babban jami'in kenan James, ya bayyana hakan a matsayin ɗaya daga cikin bala'o'i waɗanda aka fuskanta a jihar ta California. Jami'ai sun kuma bayyana cewar wasu san ƙasashen da mutanen da abin ya ritsa da su suka taso ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatocin jihohi sun baiwa babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami da gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele wa'adin zuwa har ranar Talata da su bi umarnin kotun koli kan tsarin canjin kuɗi na naira. Sun yi barazanar shigar da manyan jami'an biyu ƙara kan tuhume-tuhume a gobe idan har suka kasa yin biyayya ga kotun koli da ta bayar da umarnin a cigaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi har zuwa ranar 31 ga watan Disamba na shekarar 2023. Sama da mako guda da kotun ta yanke wannan hukuncin, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko ministan shari'a ko kuma gwamnan babban bankin sun ki cewa komai akan hukuncin. Shirin da suka yi yana tilastawa 'yan Najeriya da 'yan kasuwa yin watsi da tsaffin takardun kuɗin wajen harkokinsu na kasuwanci da cinikayya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tashi wasa babu ci kowace ƙungiya na nema tsakaninta da Southampton a wasan mako na 27 na gasar Premier da suka fafata a Old Trafford a ƙarshen mako. United ɗin ta ƙarasa wasan nata na jiya da 'yan wasa guda 10 a cikin fili bayan da aka baiwa ɗan wasa Casemiro jan kati, karo na biyu kenan da aka bashi jan kati a cikin gasar ta Premier. Da wannan sakamako dai United ɗin ta ci gaba da zama mataki na uku a teburin gasar ta Premier da maki 50, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da take ta huɗu da maki 48. Kafin wannan wasan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta United ta ci ƙwallo sama da guda biyu a wasa guda 15 a jere a gida a karon farko a tarihi tun bayan shekaru 22 da suka gabata.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Dogo da ke jihar Kano da Katsina za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius 36, yayin da Bauchi da kuma Maidugurin jihar Borno za su kasance cike ne ɗumi da zafi akan ma'aunin Celsius 38. Idan muka leƙa yankin kudu, Asaba da ke jihar Delta da Uyo da ke jihar Akwa Ibom za su kasance cike ne zafin rana akan ma'aunin Celsius 36, yayin da Abeokuta da ke jihar Ogun da Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cike ne ɗumi akan ma'aunin Celsius 37. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Kampala da ke ƙasar Uganda zai kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 27.
Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mu salama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar Shekarau ya ce ganawar da yi da gwamna Ganduje a baya-bayan nan ba siyasa ba ce. INEC ta ce za ta kammala sake saita na'urorin BVAS nan da wasu sa'o'i nan gaba a shirye-shiryen tunkarar zaɓen gwamna. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta hankulan shugaban ƙasa akan bijirewa umarnin kotu kan canjin takardun kuɗi na naira. Daga ƙetare kuwa, mutane takwas ne suka mutu bayan da kwale-kwalen da ake zargin ana amfani da shi wajen safarar mutane ya kife a California.
Zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi, kar magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Kwalawa Leomoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.